Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Haddir ya ce, ai da wuya ma Alhaji Tsoho ya ce wani abu yanzu, maganar ma Zainar ta kawo ni ne. Ku saka baki ta koma gidan mijinta, wallahi Zain yana buƙatar ta sosai, kuma abu ya riga ya faru, ai sai haƙuri. Bawa bai isa ya kauce makaddararsa ba. Nena ta ce haka ne, amma kan bana jin hakan zai yiwu gaskiya. Haddir ya ce saboda me? Nena ta ce saboda ba wanda zai ce dole sai Halima ta koma gidanta. Alhaji kuma ba zai yi magana ba. Alhaji Tsoho kuma ya san tana nan gida, amma bai ce komai ba. Uwarta kuma ka san ba za ta yi ta baka ita ba. Cikin sauri ya ce wai Umma? Nena ta ce eh. Haddir ya sauke ajiyar rai yana faɗin bari na je na yi mata magana, in ta yarda ta bani ita shikenan. Abba da Alhaji Tsoho ba su da yadda za su yi in dai suka ji ta koma wajen mijinta. Ai ba wanda ya isa ya raba tsakanin sai Allah ne. Nena ta miƙe tana faɗin ƙwarai maganarka haka take. Mu je ɗakin Halimar, umman tata tana can. Tunda ita ke kwana da ita. Daga haka ya fita, ita ma ta bi bayansa. Sun fito falo kenan suka ci karo da Zarina. Tana zaune a falo tana ba mata kwarar Umma nono. Jalal na gefenta yana game a cikin tab ɗinsa. Ganin Haddir ya sa ta saki baki tana faɗin aboki Haduru tuzuru kuma ƙanina, yaushe ka zo gidan nan? Ta faɗa tana ‘yar dariya, ba laifi ita ma ta fara sakewa ba kamar jiya ba. Tunda har ta yi wanka za ta je gidan Alhaji Tsoho ne. Hararar ta yi yana faɗin ni sa'anki ne wai abokiya Zarina, kin raina ni ko? Cikin shaƙiyanci ta ce ji wannan yaron, ban girme ka ba ne, ni fa yayarka ce. Ko ka ƙi ko ka so. Haddir ya ce wata 4n da kika bani shine kin girme ni? Ki sake tunani yarinya, akwai malaman da suka ce komai ƙanƙantar namiji shine shugaba akan mace, saboda haka ki dawo cikin hayyacinki. Maza bisa kanki yarinya. Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Ɓata rai Zarina tai tana faɗin da aure na da ‘'ya'yana kake ce min yarinya? Ya ce au, ai hatta wanda ya ajiye ki Injiniya Jawad ɗin yaro ne. Duka Zarina ta kai mai ya kauce yana dariya. Nena ta taya su sai ga Jalal ya saka dariya, ashe tun ɗazu yana kallon su. Kumatunsa Haddir ya kama yana faɗin ai gaskiya na faɗa ko son? Da sauri ya ce it's true uncle. Dariya ta kama Haddir har sai da ya bashi hannu yana faɗin that my son, please give me a five. Ya ko bashi hannu suka kashe. Zarina ta cika kamar za ta fashe, Nena sai dariya take, Haddir da Jalal na taya su. Kukan Little Umma ne ya katse Zarina, ta koma ta zauna ta ci gaba da bata nono. Tana faɗin ka ci sa'a ne. Aboki Zain baya nan, da shi zai tare min tun da kafi ni baki. Ambatan sunan Zain da ta yi ya ɗauke duka walwalarsu. Cikin damuwa Haddir ya ce yana gida ba lafiya abokiya Zarina. Cikin damuwa ita ma Zarinan ta ce ayya Allah ya bashi lafiya, zan je na duba shi, amma Nene kada Abba ya ji labari. Nene ta ce wa ba wanda zai ji, kin ji na rantse miki an jima ki je ki duba min shi. Dan Allah ki ce ya kwantar da hankalinsa, nenansa tana tare da shi, komai zai wuce. Zarina ta ce insha Allahu zan tafi gidan Alhaji Tsoho na kai mai mai sunan Umma, shi da Hajiya Mama da ta bawa, daga nan sai na biya da duba shi. Allah sarki, wannan ƙaddarar bata kyauta mana ba sam ne. Haddir ya ce bari dai na ga Umma kan maganar Zaina. Zarina ta kalle shi tana faɗin tab, anya kuwa da kun bari zuwa a kwana biyu lokacin abin ya sake ta. Haddir ya kama tafiya zuwa ɗakin su Zaina yana faɗin a'a, barin zuwa wani lokacin ta wannan ɓangaren abin ƙara taɓarɓarewa zai yi. Zan na buƙatar ta a halin da yake ciki. Zarina ta ce Allah ya sa ku dace. Nena ta ce amin amin. Daga nan ita ma ta mara ma Haddir baya zuwa ɗakin da Zaina take. Haddir ne kan gaba ya tura ƙofar ya shiga. Nene na bin sa a baya da Umma suka ci karo ta riƙo Zaina sun fito daga toilet kamar wanka ta taimaka mata ta yi da alwala, tunda dai wasu masallatan har sun fara kiran sallan magariba. A tare Umma da Zaina suka kai kan dubansu kan Haddir da Nene. Cikin mamaki Umma ke bin su da kallo har suka karaso cikin ɗakin. Haddir ne ya fara gaishe ta cikin ladabinsa. Lokaci ɗaya yana ƙare ma Zaina kallo. Ganin ta yi wani fari fat kamar ba ta da jini a jiki, kuma ta rame, bakinta ya bushe. A kallon farko sai ya ga kamar ta yi wani ɗanye ɗanye.
Kamar wata mai shigar sabon ciki, ita kuma sau ɗaya ta kalle shi kawai ta kau da kai. Kan gado Umma ta zaunar da ita tana faɗin, zauna ki huta kafin ki shafa mai, ki saka kaya, sai ki yi sallah, ki ci abinci ko? Kallon Umma kawai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Umma ta mai da hankalinta kan Haddir tana amsa gaisuwarsa. Nene ta kalli Zaina tana faɗin, sannu Halima, ya ƙarfin jikin? Bata amsa ba illa kanta da ta maida ƙasa. Dama Nene bata saka rai za ta amsa mata ba, domin tun da abin ya faru ba za ta ce ta ji maganar Zaina ba ko sau ɗaya ba, sai dai in tana tare da Umma. Umma ce ta kalli Nene tana faɗin, jikin nata da sauƙi, ba zazzaɓi, sai dai rashin ƙarfin jiki. Shi kuma wancan rashin cin abincin ne, tunda ko ta ci sai ta amayar da shi. Nene ta ce, to ya na ga idanuwanta sun kumbura ne, bata bar kukan ba ne? Umma ta rasa yadda kai tana ƙoƙarin ɗaukan man basilin saman madubin da ke ɗakin ta ce, bata bari ba, kuma har da rashin bacci. Da rana tana samu ta yi kaɗan, amma da daddare ba ta bacci, kwana take kuka. Umma ta faɗa fuskarta na sauyawa. Haddir ne ya sauke numfashi yana faɗin, Allah ya sauwaƙe. Ya kamata ta ga likita gaskiya. Umma ta ce, ta ce ba ta so, ba za ta asibiti ba ta ce, ni kuma ba na son na matsa mata. Shi yasa na ƙyale ta. Ko ta je asibiti ba su da maganin damuwar ta Hadiru. Hadir ya ce, haka ne Umma, amma kuka ma da amai da rashin bacci ai wata cutar ne na daban ko? Umma bata yi magana ba illa miƙa ma Zainab ɗin man da ta ɗauko mata, wacce ke sanye da hijabi dogo na wajen Zainab ne Umma ta ɗauko mata. Karɓa ta yi ita kuma Umma ta ce, ki shafa. Haddir ne ya ga Umma na shirin shiga toilet ya ce da sauri, Umma, wajen ki fa na zo. Dakatawa Umma ta yi ta waigo tana kallon shi kafin ta ce, wajena kuma? Allah ya sa lafiya. Haddir yana kallon Zaina wacce ta ɗago tana kallon sa da raunannin idanuwanta ya ce, lafiya lau, dama maganar Zaina ce Umma. Umma ta juyo gaba ɗaya tana faɗin, ina jin ka. Ta faɗa tana kallon Nene wacce ta marairaice mata. Tun daga nan ta gano inda suka dosa, sai dai ba za ta katse musu hanzari ba. Gwara ta ji daga bakinsu, lalle za su ga fushinta nan take kuwa. Idanuwan Umma sun mahaddir kaifi, ya kasa magana. Sai da ya sunkuyar da kai kana ya iya faɗin, dama Umma maganar komawar Zaina gidan mijinta ne. Kin ga Zan yana can kwance ba lafiya kuma yana buƙatar ta a yanzu gaskiya. Har ya gama maganarsa Umma na jifansa da wani kallo na lalle ne ma kun raina mutane. Zaina kuwa tun maganar Haddir ta ji ɗan jinin jikinta ya daina gudu, ba ma ta sha'awar ƙana ganin ya Zain a cikin idanuwanta, amma a ƙasar ranta tausayinsa, sansa sun hana ta sukuni. Kamar daga sama ta ji Umma na faɗin, oke, shi ya aiko ka kenan. Shine kuma da zaka zo faɗa ka ɗauko uwarsa kuka taho tare ko? Nene ta ce, eh, ya zo ya gaya min komai, na ce ya zo mu je mu taru mu roƙe ki Umman Zarina. Hannunka baya taɓa riɓewa ka yanke kayar. Ba mu da yadda za mu yi da wannan ƙaddarar. Kuma hana zan matarsa kamar ƙara taɓarɓarar komai ne. Ki bar ta ta koma gidan mijinta su yi jinyar juna, ya ba ta haƙuri, sai kiga komai ya daidaita. Umma ta tsuke fuska tana faɗin, lalle ne ma, wato yanzu ne take da ƙima da daraja a cikin idanuwansa ko? To ka je ka faɗa mai wallahi tallahi kun ji rantsuwan musulmai, ‘yata ba za ta je ko ina ba. Daga Haddir hanne ne kasa magana suka yi. Jin Umma ta rantse, cikin jan ƙaramin tsaki Umma ta ce, ina dadiran nashi, ko na ce karuwar tashi, da ba sai ya kira ta ta zo ta yi jinyar tasa ba, ko na ce uwar shegen nashi, sai ‘yata za ta dinka wahala kansa ko? Hadiru, ka fita ido na, kar ka ƙara zuwar min da wannan maganar banzan, daga kai har uwarsa wacce ba za ta ga illa da abin turɗin da ɗan nata ya aikata ba. Ta faɗa cikin ɓacin rai. Da sauri Haddir ya rankwafa yana faɗin, dan Allah Umma, ko sau ɗaya ki bani dama na yi magana da Zaina, ƙila ita ta fahimce ni. Kamar Umma za ta mare shi haka ta taso mai tana faɗin, an ƙi a baka dama, na ce an ƙi a baka damar, ba inda za ta, ka wuce ka bani waje kafin raina ya ɓaci na tsinke ka da mari Hadiru. Jin haka yasa bai yi gardama ba ya juya yana faɗin, Allah huci zuciyarki Umma. Da sauri ta ce, amin. Nene bata yi magana ba, ta kaɗa kai ta juya ta bi bayan Haddir. Kawai Umma ta raka su da harara tana faɗin, ka ji min iskancin banza iskancin wofi, wani wai ta koma gidan mijinta, wato ta koma ta je can ta ci gaba da zama da shi, ƙarshen ta ya auri karuwarsa ta zo tana taya su rainon shegen nasu, rayuwarta ta ƙare cikin baƙin ciki. Wallahi ba za ta saɓu ba in dai ina numfashi Halima ta bar auren Zain har abada. Zaina da ke zaune bata san sadda ƙarshen kalmar Umma ta saka kukanta fitowa ba. Cikin wani takaici Umma ta isa gare ta tana faɗin, rufe min baki sakara mara wayo. Ana neman yadda zaki rayu cikin salama, kina ma wanda ya ci amanar zaman Tare da irin wannan soyayyar da kika nuna mai kuka. Ki min shiru yanzu ko na kifa miki mari yanzu yanzun nan. Jin yadda Umma ke sababi ne yasa Zaina ta yi gum da bakinta, bata ƙara bari kukanta ya fito ba. Ta dinka haɗiye shi tana sauke ajiyar zuciya kamar wata ƙaramar yarinya da uwarta ta tsige ta tana cikin shan nono. Tsaki Umma ta ja ta nufi hanyar toilet tana faɗin, kafin na fito ki saka kaya, ki tada sallah in kina so mu shirya. Da sauri ta ce, to Umma, tana ƙoƙarin goge hawayenta da danne kukanta. Sai lokacin Umma ta ji tausayinta, amma kuma dole ne ta yi mata haka, in ba haka ba haka za ta yi ta zama cikin ƙuncin zuciya har wani cutar ta kama ta. Ƙofar bayin ta buɗe ta shiga, ta bar Zaina na ƙoƙarin miƙewa. Lokaci ɗaya tana saka hannu tana danne bakinta kada kukanta ya fito. Umma ta ji ta fito ta ci ƙaniyarta. Haddir ne kan gaba, Nena na biye da shi zuwa falo. Zarina na ganin su fuska ba walwala, ta san ba a dace ba, domin ta ga Umma ta ɗauki fushi sosai, kuma ba ta ma da niyyar barin Zaina ta koma gidan mijinta a take-takenta da take gani. Cikin kallon su ta ce, ba a dace ba ko? Nena ta ce ta zauna gefenta tana faɗin, ta ƙi ma sauraron mu. Na ga tausayi na soyayya da jin ƙai duka a cikin idanuwanta. Na farko tana tausayin Zain, tana kuma tausayin Halima, tana kuma jinta kamar ‘yarta da ta haifa a cikinta. Wannan dalilin yasa ta nuna ɓacin ranta sosai wanda ban taɓa gani ba. Nena ta faɗa cikin karaya. Zarina ta ce, Allah ya kyauta na gaba. Haddir ne ya amsa da amin yana faɗin, bari na je na samu Alhaji Tsoho mu yi magana, in an ci sa'a ya saka baki magana ta ƙare. Nena ta ce, shi ma ɗin bana jin zai ci wani abu a wannan lokacin Hadiru. Haddir ya ce, zan jarraba dai na gani yadda za mu yi da shi, ko ban dawo ba zan kira ki a waya na shaida miki yadda muka yi. Nena ta ce, to shikenan, sai na ji ka. Zarina kuma ta ce, ka gaida Zan ɗin, sai na zo. Ya waiwayo yana faɗin, ke ina zaki da daddaren nan? Baki bari sai gobe? Nena ta ce, ni ma abin da na gaya mata kenan. Jin haka yasa Zarina ta ce, shikenan, bari na bari sai goben. Dama zan jira in Zainab ta dawo daga makaranta direban Abba ya kai mu ne, amma bari dai na bari sai gobe da safe. Haddir ya wuce yana faɗin, ya dai kamata kam, ni na wuce. Suka raka shi da Allah kiyaye hanya. Yana fita harabar gidan ya ci karo da Zainab ta dawo daga makaranta. Cikin ladabi ta ranƙufa tana gaishe shi, ya amsa sama-sama ya faɗa motarsa ya fice daga gidan. Ta bi shi da kallo, bata samu fuska ba ne. Ta so ta tambaye shi yaya yayi dakta yake ne, bai ma saki fuskan ba ballantana ya ta tambaye shi. Tana shirin shiga cikin gida ne sai ga motar Abba ta dawo. Ta dawo daga baya ta ɗauko su Saudat daga Islamiyya. Bata ma tsaya ba ta ja jakarta ta nufi cikin gida, domin yau ɗin a gajiye ta dawo. Wuni ta yi cikin makaranta, suna ƙoƙarin fara test ɗin zangon karatu na farko ne. Haddir kafin ya isa gidan Alhaji Tsoho sai da ya tsaya masallacin kusa da gidan ya yi sallar magariba kana ya ƙarasa. Alhaji Tsoho na cikin ɗakinsa saman kujerarsa yana karatun wani ƙaton littafi da siririn gilashinsa. Gabansa Haddir ya zube bayan sun gaisa ya shiga zayyano mai abin da ke tafe da shi na game da fushin da su Abba suke da Zain da kuma halin da yake ciki da kuma yadda suka yi da Umma yau ɗin. Har ya kammala maganganunsa Alhaji Tsoho na kallon shi bai ce mai komai ba. Ganin Alhaji Tsoho ya yi shiru ne yasa Haddir ya ce, na zo na gaya maka ne Tsoho saboda ka saka baki Abba ya janye wannan fushin da yake yi, ko Zain zai ga daidai a rayuwarsa. Umma kuma ka mata magana ta bashi matarsa, tunda dai mai afkuwa ta riga ta afku, sai dai mu yi ƙoƙarin kada hakan ya ƙara faruwa. Murmushi Alhaji Tsoho ya saki kafin ya ajiye littafin hannunsa saman wani ƙaramin tebur da ke gabansa. Lokaci ɗaya yana faɗin, to ni yanzu da ka zo kana gaya min me kake so na yi maka? Cikin mamaki Haddir ya ce, me nake so? Kai fa tsohon nan ka iya nuna ma mutane boko fa. Ai na yi maka bayanin komai. Dariya ta kama Alhaji Tsoho wanda tun faruwa al'amarin bai yi dariya haka ba. Baki sake Haddir ke kallonsa kafin ya koma kawai ya haɗe ransa. Sai da Alhaji Tsoho ya yi dariyarsa son ransa kana ya ce, yaro yaro ne, yaro man kaza, yaro bai san wuta ba sai ya taka. Cikin haushi Haddir ya ce, amma dai ba ni kake nufin yaron man kaza ba ko? Alhaji Tsoho ya ce, a'a, ba da kai nake ba, karin magana ce tamu ta Hausawa. Ya faɗa yana dariya lokaci ɗaya yana ɗaga hannu alamun ya yi saranda. Murmushin leɓa kawai ya saki yana kallon Alhaji Tsoho. Daman ya sani Alhaji Tsoho so yake ya hukunta shi, shi da Zain a lokaci ɗaya. Ganin yadda Haddir ɗin ya sha kunu ne yasa Alhaji Tsoho ya dakata da dariyar da yake, ya fuskanci Haddir yana faɗin, ka san abin da kai baka fahimta ba Hadiru? Bai ba shi zarafin magana ba ya ci gaba da faɗin, duk cikin ‘'ya'yana Usmanu ya fi kowa haƙuri da kawaici, sai mahaifinka Aliyu, sai Ruƙayyatu dama masu zafin da zuciya, sai babana da Hannatu uwata, daman kuma Su gado suka yi wajen uwarsu Amina. Ka ganta nan, na yi fama da ita tun lokacin muna da ƙuruciya, ya faɗa cikin zolaya. Murmusawa kawai Haddir yayi ba tare da yayi magana ba, shi ma bai damu da ya tanka ɗin ba. Ya ci gaba da faɗin, tunda kaga Usmanu yayi irin wannan fushi, ka tabbata babban abu ne. Mutum ne mai kawaici da ɓoye damuwa. Na ji matuƙar tsoro lokacin da na ji labarin damuwar da Zainullahi ya saka shi, ta kai shi har kwance, bai iya zuwa aiki. Daga nan na san Zainullahi ya gama raunana zuciyar Usmanu na wanda ban taɓa gani ba tun da na haife shi, saboda haƙurinsa da kawaicinsa, ya faɗa idanuwansa na kan Haddir wanda ya nutsu yana sauraron sa. Cikin takaici Alhaji Tsoho ya ci gaba da faɗin, me kake so na yi a kai Hadiru? Kar ka manta Usmanu shine mahaifin Zainullahi, shine babban ɗa namiji cikin 'ya'yansa wanda ya ɗora ma son duniya da kuma burin wata rana in ba shi, shi zai gaje shi. Ya riƙe iyayensa da kakanninsa, ya ba shi yarda, yana ganin ya sauke nauyin da ke kan shi wajen ba shi dukkan tarbiyya da ilimi na Arabi da na zamani, saboda wata rana ya tsaya da ƙafafunsa. Bayan gama dukkan wannan, bai ga sakamakon komai ba sai wannan aikin da Zainullahi ya aikata na ajiye karuwa suna zaman haramci har da tsarabar ciki. Ni na isa na hana shi nuna fushinsa da damuwarsa akan abin da ya haifa? Ya faɗa yana kallon Haddir wanda kalaman Alhaji Tsoho suka sanyaya mai jiki. Kai ya girgiza cikin mutuwar jiki kafin Alhaji Tsoho ya ci gaba da faɗin, to ka ganni ba ni da wani abin da zan iya yi kan wannan lamarin Hadiru. Zainullahi ya gama ba mu kunya gaba ɗayan mu. Na riga na yi iya abin da zan yi, sauran kuma sai mu bar ma Ubangiji. Maganar ita yarinyar ma, mahaifinta ya kira ni ya ce na yi haƙuri, da yake ya karɓi lambata ranar kafin su wuce. Kan gobe ne suke sa ran zuwan ita uwar yarinyar daga Sudan. In ta zo ya yi mata bayani, insha Allahu za su zo da mai ɗakinsa su kawo ta wajena kamar yadda na ce. Sai godiya yake min, abin gwanin ban tausayi. Haddir bai samu damar magana ba ya ji muryar Hajiya Mama da ke ƙoƙarin shigowa ɗauke da farantin kulolin abinci. Alhaji Tsoho ta ce, ni fa wannan hukuncin naka bai mun ba sam. Ta ya za a yi a ce ta zo ta zauna cikin mu har sai ta haihu? Ai sai in muna ganin ta baƙin ciki wata rana ya nemi kashe mu. Da ka sani ta tsaya can gaban uban nata ta haife shegen. Ta faɗa cikin bayyana takaicinta. Da sauri Haddir ya miƙe ya karɓi kayan hannunta yana faɗin, kamar kin shiga raina Hajiya Mama, wallahi ni ma haka na ce. Ya faɗa yana sauke farantin gaban Alhaji Tsoho wanda ya murmusa yana faɗin, mata mata sai a barku nan ɗin shine mafita ai Aminatu. Mahaifinta ɗan siyasa ne, zamanta a gabansa akwai matsala, gwara ta zo nan ta haihu sai a ɗaura musu aure su je can su ci gaba da rainon abin da suka haɗu suka samar, ba shi kenan ba? Hajiya Mama na zama gefen Hadir tana faɗin, ba fa shi kenan ba malam, su mun rufa musu asiri, mu kuma mun tona namu. Kana tunanin maganar nan ba za ta fita ba ne in har yarinyar ta dawo gabanmu da wannan abin kunyar? Alhaji Tsoho ya ce, zai fita mana, alheri ke ɓuya banda sharri Aminatu, kuma wanda ya rufa ma wani asiri Allah shi ma zai rufa mai duniya da lahira. Mu ma ai ya rufa mana tunda bai kai mu ƙara kotun musulunci ba, inda can ya kai Allah jikanki jefa sa za a yi har ya mutu tunda da aurensa yake zina. Hajiya Mama ta ce, ita fa sai a ƙyale ta? Alhaji Tsoho ya ce, in ta haihu ita kuma bulala 80 za a yi mata tunda ita bata yi aure ba. Hajiya Mama ta yi tagumi tana faɗin, ba wacce nake jin tausayi har raina sai yarinyar nan Halima. Ɗazu muka yi magana da Fatima take faɗa min komai ta ci sai ta dawo da shi. Kwana take kuka ga rashin bacci. Alhaji Tsoho ya kaɗa kai yana faɗin, ni ma wallahi Aminatu kamar kin shiga raina, da yarinyar nan marainiyar Allah nake kwana nake tashi. Ina fatan Allah ya sa ya zame mata kafara. Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Kafin Alhaji Tsoho ya ce, maganar da Hadiru ya zo min da ita kenan kan in saka baki ta koma gidan mijinta, shi ma yana can kwance ba lafiya, Hadirin ma ke kwana can yana kula da shi. Hajiya Mama ta ce, o ni Amina, Allah ya kyauta na gaba, me kace kan maganar? Alhaji Tsoho ya sauke numfashi yana faɗin, me kuwa zan ce? Ba zai yiwu ta koma yanzu ba saboda halin da take ciki, gwara ta zauna a nan uwarta na kula da ita. Zuwa a ƙara kwana 2 ni da kaina zan saka Fatima ta zo da ita nan na ƙara mata nasiha da lallashinta. Maganar Usman kuma shi ma sai zuwa bayan an kwana 2 zan mai magana kan ya sassauta fushinsa. Hakan bai da wani amfani. Kai kuma Hadiru, in ka koma wajen Zainullahi in jikinsa ya yi sauƙi gobe ka kawo min shi nan, ina son magana da shi. Hadir ya ce, Allah ya kai mu. Daga haka ya kalli Hajiya Mama yana faɗin, me kuka dafa ne tsohuwa?
Cikin haushi Hajiya Mama ta ce, "Uwarka Safiya ce tsohuwa dan ƙaniyarka." Baki ya riƙe yana faɗin, "Me zafi kika sako sunan uwata gatse gatse haka?" Karkace kai Hajiya Mama ta yi tana faɗin, "Don ma ban ce Aliyu kai tsaye ba." Baki ya kama yana miƙewa lokaci ɗaya na faɗin, "Kira shi mana, ai ke kika haifi abinki, ni miye nawa? Duk tsiyarki dai baki haife ni ba balle ki ce zaki dake ni. Kin ga ma tafiya na, ba sai kin ga mutum ba ma ballantana ki gaya mai magana." Ya faɗa yana bayyana yadda ya ji haushin kiran sunan mamar shi da ta yi. Alhaji Tsoho na gefe yana murmushi. Cikin tura haushi Hajiya Mama ta raka shi da faɗin, "Ƙwarai na haife ka kuwa tunda na haifi uban da ya kawo ka duniya. Kaga ba ma duka ba, zan iya saka ka cikin ɗaki na yi maka dukan tsiya sai na barka kwance." Ko tankata bai yi ba ya fice yana faɗin, "Sai kuma ki da wannan ruɗaɗɗen tsohon mijin naki." Da ƙarfi ta ce, "Ba na ga ruɗaɗɗe ba, ruɗaɗɗe ya wuce uban naka Bashir ko Aliyu?" Yana jinta daga falo kai ya girgiza yana faɗin. A bayyane ya yi maganar, ɗakinsa ya shiga, wanka ya yi, ya sauya kaya, kana ya fito kicin ya shiga wajen Tabawa suka gaisa. Cikin sanyin murya take faɗin, "Ya Zainin Lahi yake ne Hadiru?" Tura baki yayi yana faɗin, "Kai Tabawa, wai ke ma Hadirin nan har da ke?" Dariya ta yi tana faɗin, "Eh mana, wannan shine za mu kira namu na mutan da. Ku bakinku na 'yan zamani ne Hadiru." Kai ya rausayar yana faɗin, "Ba wani, kuna dai ɓata min suna, kuma ba kowa ya ja ba sai tsohon can da matarsa." Tabawa ta yi dariya kawai. Addir ya ce, "Zain yana nan lafiya, bai dai jin daɗi ne, yanzu ma shi na zo samarwa wani abu. Allah ya sa kin yi tuwon nan naki mai daɗi." Ta Bawa cikin alhini ta ce, "Allah sarki, Allah ba shi lafiya, jarrabawa ce, Allah ya ba shi ikon cinye ta da mu gaba ɗaya." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade